Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sana'ul Husna na marubuciya Ummu Nabil, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Ɗakin a rufe yake, ɗan kwankwasawa ta yi, shiru ba a buɗe ba. Har za ta juya ta koma sai kuma ya buɗe. Kallon shi ta fuska da ta ce, "Akwai abin da za a yi maka?" Wani kayataccen murmushi ya wanda shi kaɗai ya san manufar shi, ya ce, "No, ai yanzu ke gimbiya ce. Yadda kika san gold haka kike, ga wani sheƙi da kika yi. Kai madalla da wannan halitta, kar ki damu, ki je abinki kawai." Ta bai baki ta juya abinta za ta tafi. Wurin ya bi da kallo, yana bin bayanta da kallo, yana wani irin murmushi. A baki ji ba, tsayawa ta ta juyo. Ganin haka ya sa ya ji har inda take, daidai kunnen ta ya ce, "Kin manta zip ɗin rigar ki a buɗe yake." Da sauri ta juyo ta kalle shi tare da kanannaɗe rigar tata. Still kuma sai ta jaye rigar, cikin ta ya fito waje. Dariya ce ta tawo mishi, sai kawai ya kautar da kansa gefe. "Ya dai kamar kin ga wani abun tsoro? Kawai fa haka na ce bari in gyara miki, ba wani abun ba." Turo baki ta yi za ta yi kuka, idanuwanta har sun ciko da kwalla. Ta ce, "Ai baka so gyara mun ba, da ka bar ni na tafi haka ba zan ji kunya sosai ba. Amma ina gani yanzu har dariya kake mun." Ta faɗa tare da goge hawayen da ya zo mata. "Ayya, ba haka nake nufi ba, ki yi haƙuri ka an gyara miki, sorry." Yana gama faɗar hakan ya nufi bayanta, da sauri ta ce, "Ba na so." Kallon cikinta ya yi da ya fito waje, ya ɗage mata gira. Da sauri ta bar gurin cike da jin haushin si. Ga kunya fal a ranta. Kowa ya nufi ɓangarensa da murmushi a kan fuskarsa. Haka kuwa aka yi, da safe ƙarfe 9 suka gama shiryawa zuwa Najeriya. Seat ɗin Sana yana kusa da na Shams suka zauna, yayin da Ammi da Ummi suke jere, sai na Wudad da sama. Malik da Manar kusa da juna, Abi kuma nashi yana daga bayan nasu Ummi. Bacci ne yake neman ribar Sana, ta rasa inda za ta saka kanta. Dan ta ji daɗi, dan ta ji daɗi. A hankali baccin ya kwashe ta a kafaɗar Sham, ta yi matashi da shi. Shi ko yana jin ta, amma da yake yana son ta, ko kaɗan bai ji haushinta ba. Hankali kwance take baccinta, sai sauke numfashi take a hankali. Shi kan ci gaba da aikin danna wayar shi kawai. Kai gaskiya kuɗi daɗi gare su. Kai ka ga irin daular da mutumin nan yake ciki, ashe ya bar mu cikin wahala ko sakar mana baya yi, amma yanzu da muka sheke dan banza gashi muna cin karenmu babu babbaka, cewar Badamasi. Dariya suka sheke da ita, suka miƙe suka fita, kowa ya kama hanyar gidan shi. Haka kowa yadda suka tsara za su dawo da matansu gidan. A cewar su tunda suka ci gadon gidan kuma iyayensu ba sa raye, har gara ma mahaifiyar Badamasi ita ma za su bata wani abun daga cikin kuɗin kaɗan ta jajari. Lokacin da Halilu ya faɗa wa matar shi, sam ƙin amincewa ta ce sai dai idan sun rabu, saboda ita bata shirya cin kayan haram ba. Shi kuwa da ke ya ɗaure ɗamarar yin hakan ya ce sai dai su rabu, in ya so ta je ta auri wani. Ɓangaren Haladu ma haka, ita ma ta ƙi ta amincewa. Ita kuwa matar Badamasi ta amince, da yake ita ma wata 'yar duniya ce. Sosai ta ji daɗin hakan don ta san yanzu sai abin da ta yi da kuɗi, sabuwar rayuwa za su buɗe mai cike da jin daɗi. Washe gari kowa ta taro abin da yake buƙata, duk da ba wani kayan kirki suka ɗauka ba. A cewar su komai sabo za su canja, tunda kuɗi kam akwai su. Kamfanin Dad ma a hannunsu yake, kuma ba wani sosai suke zuwa ba, sai dai abin da ya shigo dole a faɗa musu. Washe gari ko matar Badamasi ita ɗaya ta tare a gidan su Haladu, suka yi mishi bayani, su matan sun ce sai dai su rabu. Badamasi ya dariya ya ce, "Aikin banza, zancen wofi, yo sai me dan kun rabu? Yanzu fa kuna cikin manyan masu kuɗin ƙasar nan masu faɗa aji. Idan kun ga dama za ku yi auren mata bibbiyu a rana guda kuma ku tare da su. Yo me na damun kanku? Ku sake ku yi abin da kuke so, in ya so shikenan. A cikin wannan gidan kuna iya yankar wani filin ma ku gina wani ɓangaren, duk mallakin ku ne. Kun ji dai abin da na faɗa muku, saboda haka ku aikata abin da na umarce ku da shi kawai. A take kowa yau matar shi saki uku uku. Duniya bajagau da su ko a jikinsu. Ƙarfe 6:30 jirgin su ya tsaya, yana tsayawa kuwa Sana ta buɗe ido tare da yin miƙa. Bata ankara ba garin miƙa ta kai wa bakin Shamsu duka.
Tuni ko ta fasa mishi baki. A tsorace ta zaro manyan idanuwanta tare da saka hannayenta ta rufe baki. Kallon ta ya ce, "Baby, in ban yi da gaske ba wata rana sai kin kai ni asibiti." Kunshe dariyar ta ta ce, "Duk yo ai kai ne ka zauna kusa da ni. Da dai haka bata faru ba. Asibiti sai dai wanda zaka aura ta kai ka ba ni ba." Dan murmushi ya ce, "To dama wace matar ta in ba ke ba?" Ta bai baki ta ce, "Allah ya kiyaye na auri mai marin mace. Wata rana ai kashe ni za ka yi da wannan zafin zuciyar taka." Tana gama faɗar haka ta yi waje abinta. Ba ɗaya ji ta ga ƙasar ta canja mata. Ita ma yanda ta faru da Ammi hawayen ne suka sulalo mata. Ta goge fuskarta. Kasake ya zauna yana tunanin yaushe ya saki har yarinyar nan ta raina shi. Miƙewa shi ma ya fita. In taƙaice muku dai kowa sai da ya hawaye. Suna gama kammala komai, irin motar haya ta cikin airport suka samu suka ɗauke ta ɗauke su. Suna mota Abi ya ce, "Din, ko a ina za mu sauka?" "Ni babu komai, na so ba mu suma masa surprise, dama za mu wuce zuwa gida ne kawai." Dariya kowa ya yi, haka kuwa aka yi. Mama tana ɗakinta tana faman tunani. Ganin babu amfani hakan ya sa ta miƙe ta shiga toilet ta yi alwala ta fito don gabatar da nafila. Sai da ta raka'a huɗu tukunna ta dakata ta shigar da addu'ar Allah ya bayyana mata yaronta. Idan kuma ya mutu Allah ya mishi rahama. Haka ta ta addu'a iri-iri, da haka ta miƙe ta fito don shiga kicin. Haka take sakowa daga kan benen jiki babu ƙwari. Kai ka ce duka aka yi mata. Jin hayaniya kaɗan-kaɗan ya sa ta kasa kunnenta. Ita abin ya so ba ta tsoro, amma sai ta dake ta ƙara so. Wasu halittu ta gani wanda ba ta san da su ba. Bata isa ƙarasa tunaninta ba ta ƙarasa gare ta ce, "Allah buwayi gagar misali. Shin ku kuma bayan Allah daga ina haka, babu sallama babu komai sai dai a ganku?" Bata gama rufe baki ba Shams ya miƙe tsaye. Bai juyo ba Ammi ta miƙe tare da yin murmushi ta ce, "Baƙin na alkhairi ne, Malama Khadija." Mamaki fal zuciyar mama, ita ma sai ta dariya ta ce, "Haka ne kam. Na alkhairi tunda har kin faɗi sunana, ina sauraron ku. Wannan ko za ki iya gane waye?" Dan gaban mama ya buga ya faɗi, wani murmushi ne ya subuce mata. Ta tako inda Shams yake, ya juya mata baya ta ce, "Allah abun godiya, Allah gatan bawa. Allah gatan mara uba da uwa. Allah gata na mai jin kan bayansa, na gode Allah." Tuni mama ta rungume Shams. Shi kam da sauri ya jiyo, nan take ya fashe da kuka. Ita ma maman kukan take yi, tsagaita suka yi, mama ta kasa magana sai dariya take tana kuma kuka. Shafa fuskar Shams wanda shi ma ya riƙe hannunta gam. Kallon sa Ammi ta yi ta shiga afka musu godiya kwando-kwando cikin kwantena. Bakinta ya gagara yin shiru. Kallon Shams sai ta ce, "Ka yi min bayanin su waye wannan dan ban san su waye ba." "Mama, ai ba zan iya baki labari ba sai na ga daddy na." Take zuciyar Sana ta buga lokacin da ya ambaci kalmar daddy, saboda tuno da nasu daddyn. Hawaye ne ya zubo mata, ta goge ta yi murmushin yaƙi dan Shams yana kallon ta. Din kenan, kar ku damu, ba dole na kira daddyn ka ba yanzu. Yanzu ba ga gaba ɗaya na gagara sukuni ba, ko tarbar bakin ma ban iya ba, ko abin sha ban kawo musu ba. Dariya Sami suka yi tunda su Ummi ba komai suke ji a cikin Hausar ba. Kar ki damu, zan ji da su, kira min daddy na yanzu, ni kuma bari na kawo musu abin sha. Ya kalli Sana ya ce, "Mu je ki taya ni ɗaukar wani abu." Mikewa ta ta bayan shi suka yi inda ta ga ya nufa, wanda shi take tunanin shine kicin. Lambar daddy ta kira, bugu uku ya ɗauka. Bayan sun gaisa ya ce, "Maman Shams ta samu ne na ji bakinki ya gagara rufuwa? Kai ka zo gida yanzu ka ga ikon Allah." "Me ya faru?" ya tambaya. "Kai kam ka zo yanzu, ka bar duk abin da kake yi." Haka ya kashe wayar hankalin shi a tashe, tunanin shi wani abu ne duk da aji yanayin da take ciki bai yi kama da tashin hankali ba. "Me ya saka ki kuka ɗazu?" "Wani babu komai, me ka gani?" Ta faɗa kanta yana kallon firij ɗin. "A'a, ni ina tambayar ki kina wani tambayar ki." Bai ƙara ce mata komai ba suka gama haɗa komai suka fito. A kan kafet suka baje dukkansu suna ta hira gwanin burgewa. Bayan minti 10 motar daddy ta yi fakin a harabar gidan har da ƙarasawa da gudu. Ya ga mutane fararen mata. Yana sallama Shams ya miƙe ya ware hannu sai ka ce wanda ya samu wani ƙaramin yaro. Da mamaki daddy ya ƙarasa suka rungume juna. Daddy har da kukan daɗi. Zama ya shiga tambayar labarin abin da ya faru da Shams. Ta sai kwashe komi ya faɗa musu. Daddy ya gode wa Allah, ya kalli Ammi ya ce, "Allah sarki, dama ke ce matar Ibrahim? Da yake ban taɓa shiga gidan ba shi yasa ban san ki ba. Allah ya ji kan abokina.
Halin shi nagari ya bi shi. Dukan suka amsa da amin. Haka suka sha hira sai bayan sun yi sallar isha'i sun dawo Abi ya kalli Shams. Cikin harshen Larabci ya ce, ka faɗa musu abin da muke son a yi akan mugayen mutanen nan. Haka Shams ya faɗa ma Dadi. Ai kuwa Dadi ya ce shi ne jagaba akan komai. Washe gari kuwa haka kowa shirya tsaf da shi gwanin burgewa abinsu. Abi da Daɗin Shams suka fita domin ɗaukaka ƙara. Su kuma su Ammi da Ummi, mama da sauran yara suka ja ragamar aikin gida. A ranar kuwa komai ya kammala saboda suna da ƙwaƙƙwarar hujja. Kai tsaye 'yan sanda suka nufi gidan da su Badamasi suke. 'Yan sanda gaba ɗaya ba su saka kayan da zai bayyanar da cewar su suwaye ba. Suna isa suka gama tsara yadda za a yi. Aka sanar da Shams ne zai shiga ciki. Haka kuwa aka yi, shi ya shiga cikin gidan, mai gadi ya gani. Bayan sun gasa sarai ya hana shi shiga. Kai, mai gidanmu ne ya aiko ni wurinsa, ko kai ka isa ka hana ni shiga gidan nan? Ai ka yi kaɗan, ba ni wuri na wuce. Yana faɗar haka ya banka kai tsaye. Ɗan sanda guda ne ya shigo ya kama hannun mai gadi suka yi waje. Zai yi gaddama ya saka shi a mota ya kuma gargaɗe shi. A falo ya sallama ba amsa ba, sai can ya kuma yin sallama aka amsa. Wata mai aiki ce ta fito ta yi tsaye tare da cewa, sannu da zuwa. Hajiya tana ciki, sai zuwa anjima za ta fito. Wa za a ce mata? No, zan zauna jiranta. Shi mai gidan fa? In shi ma yana ciki, idan za ka iya jira nan da awa guda za ka iya zama, za su fito. Duk abin da suke cewa 'yan sandan da ke mota suna zaune suna ji. Don haka suka yi mishi magana da abin da yake makale cikin kunnen shi da. Ka ce ta je ta taso shi, za ku yi magana da shi. Ki je ki tashe shi, ina son magana da shi, an bani aiki ne daga kamfanin namu kuma ba a son ya wuce rabin awa. Zaro ido ta yi haɗe da rufe bakin ta ce, tab tab, ka ce kawai so kake a kashe ni. A gabana a satin nan ya kashe wata mai aiki wadda muke tare saboda ta je wucewa ta ƙofar ɗakin su kwab ya faɗi. Sanadin haka ƙarar ya tashe su, shine ya kama ta da duka har sai da ya gabata motsi. Gaskiya ka yi haƙuri idan har baka son nima a yi min haka. Ta kare magana tana goge guntun hawayen da ya gangaro mata. Wani abu ya danna, take 'yan sandan suka shigo gaba ɗaya suka cika falon. Saka yar aikin yayi a gaba don ta nuna mishi inda ɗakin yake. Suna isa ta nuna mishi, da sauri ta baya, shi kuma ya kwankwasa ƙofar ɗakin. A fusace ya taso tare da faɗin, uban waye ne? Ban ce kar shegen da ya ƙara buga min ƙofa idan ina bacci ba, 'ya'yan iska kawai wanda ba su gaji arziki ba sai tsiya. Sai faman faɗa yake yi, ya janyo rigar shi ya sanya, ita kuma matar ta tayi ta miƙe tare da sakalo kafaɗar shi. Yana buɗe ƙofar suka yi ido huɗu da Shams, hannun shi sanye cikin aljihu, ran na a murtuke kamar bai taɓa yin dariya ba. Turis Badamasi ya tare da dafe ƙirji ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum ko fatalwa, ya faɗa yana sharce gumin da ya keto mishi. Baya ya fara yi da niyyar zai rufe ƙofar. Kukan kura Shams ya janyo kwalar rigar shi ya hankaɗa shi ya bugu da jikin bango. Da gudu matar shi ta yi kanshi tana kiran sunan shi. Ta ce, su waye wannan, me suke nema a gurinka? Ki rabu da su, waɗannan munafukan mutane ne. Ki koma ciki kar su cutar min da ke. Da jin haka kuwa ta ɗiba ruguzun ruguzun da ita za ta koma ɗakin. Ta yi ɗan sandan da ke tsaye ya janyo ɗakin da ƙarfi ya rufe. Don haka sai ta tsaya. Miƙar da Badamasi tsaye suka yi falo da shi. A kan gwiwar shi suka ce ya tsaya. Suka tambaye shi ina sauran 'yan uwan shi. Gaddama ya so ya musu. ACP Aliyu ya daka mishi tsawa da ƙarfi, jikin shi na rawa ya ce, suna ciki. Shi cikin ba shi da suna zaka faɗa mana ko kuwa? Suna can ɓangaren. Ya nuna ɓangaren ɗakin su Sana a da. Kira su a waya, kuma kar ka sake ka yi abin da zai nuna akwai abin da yake faruwa. Cikin rawar jiki ya amsa da to. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.